Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Tafiya suna la'akari da
Tsarin faculties guda 16 da muka yi a sabon tsarin nan da za a kai tsaye ne.
cewa suna cewa yau
Kar ku manta, Media Suite TV.
Yan mata, tsaya mana, me na ga kina firgita haka, kina jin tsoro? Ni ma mutum ne fa kaman kowa fa. Ki tsaya ki saurare ni mana. Akwai muhimmiyar maganar da ya kamata a ce mun tattauna da ke.
Ke da kanki fa kin san duk inda Firdausu take yanzu hankalinta yana nan tare da mu. Me zai hana mu dan ƙara mata lokaci?
To shikenan, mu jira ta daga nan zuwa faduwar rana mu ga isowarta.
Me ya sako ki a gaba haka?
Lallai duk abin da zai tsorata ki haka ya kai matuƙa wajen zama abun tsoro. Gaya mana me shi mu ɗau matakin kare kanmu.
Wani ɗan birni ne ya biyo ni. Wai shi sai ya yi magana da ni. Ni kuma ya zo ya faka motarsa, ni kuma sai na gudu na bar shi a can.
Haba, wallahi ban taɓa zaton ba wata musiba ba ce ta koro ki. Haba, ga fa yadda kika tsorata mu.
Tana fara gaskiya, kika sani ko irin masu sace mutanen nan ne?
Sai ki ɗebi ruwan ai mu tafi, dama tuni na ƙosa da jiranki.
Ga mutumin can, ashe bai tafi ba. Yana nan.
To dan gayi can sai me? Ai ko da wata manufa yake tafe da ita, mu uku dole mu masa kwarjini.
Jamila gaskiya ta faɗa. Mu tafi kawai mu wuce shi. Babu abin da zai iya yi mana. Idan ma ya yi nufin cutar da mu, Allah zai taimake mu a kansa.
Ni gaskiya ba zan bi, wallahi canja hanya zan yi. Mu tafi kawai, mu tafi.
Ke na ɗauka ke kaɗai zaki da wannan, shi yasa na zauna can ɗazun ina ta jiran ki. Ɗazun na ta ƙoƙarin ki tsaya ki saurare ni, akwai wata 'yar magana nake so in tattauna da ke, amma saboda ƙauyanci ya sa kin ki tsaya ki saurare ni. A da Allah idan ba ku damu ku dan bani ita minti 3 zuwa minti 5 zan yi magana da ita, kun ji?
Za mu damu, hakan kuma shi zai hana ka samun abin da kake so a gare mu.
Ke zo da Allah, ina so zan yi magana da ke, kin ji?
Ke suke ta ina so zan yi magana da ita kina cewa wai ku tafi. Ba ki da hankali ne? Ke? Kin san ko ni waye? Da kin san ko ni waye da baki kuskuren yi min haka ba.
Ko waye kai, idan ka sake taɓa min hannu zaka gane girman abin da kai.
Suke ta Allah ina. Kika bara? Tashi na ce ina ke.
Firdausi tana cikin mota.
Ya mai girma mai shari'a, mun saurari wannan shaidan daga bakin shaidar gani da ido. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta dubi tozarcin da aka yi wa Firdausi wajen kwato mata hakkinta, wajen hukunta Sunusi domin ya zama gargaɗi da masu hali irin nasa. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Barista Mustapha, kana da cewa akan wannan shirin da muka saurara?
Ina da shi, ya mai shari'a. A fahimtata da kuma yanayi na rayuwa, ba wannan yarinyar kawai ba, ya mai shari'a. Kowane ɗan adam akan iya ɗaukan kuɗi a bashi don ya ƙirƙiri labari na ƙarya, musamman a wannan yanayi da muke ciki.
Ya mai shari'a, ko ni zan iya ƙirƙirar labari makamancin wannan don in ɓata wanda nake karewa, in ɓata mishi rayuwarsa. Da wanda nake jan hankalin wannan kotu da ta yi watsi da labari, ta riƙe hujja a matsayin shine abin dogaranta.
A Barista Talatu, kina da wata ƙarin shaidu da zaki ba da za ta mara wanda ta gabata gaban kotu?
Ina da shirya, mai girma mai shari'a.
A Barista Mustapha, za ka ci wani abu?
A'a, ya mai shari'a, saboda maimaice ne dangane da waccan maganar da ta fara ta faɗa.
A Barista Talatu, akwai wata shaidar ko sun ƙare? Ko ta umarni da shigo da shaida mai suna Mai Gari.
Ranka ya daɗe. Barka da isowa.
Yau.
Kotu da ta so ta ji cikakken sunanka.
Ni sunana Bakari Balarabe, mai garin ƙauyen Taura.
A matsayinka na mai garin ƙauyen da wannan abin ya kasance, ya ka ji?
Hakika lokacin da abin ya faru, mahaifin yarinyar nan ya sanar da ni aukuwar lamarin. Amma ban iya ɗaukan wani mataki ba saboda bani da hali na yin haka. Bayan kwana 2, lauyoyi suka zo a madadin ƙungiyarsu na lauyoyi, suka ce da ni za su shigar da ƙara. Na ce musu ba matsala, shigar da ƙara, ban ga laifin yin hakan ba.
Bayan da ka amince da aka shigar da ƙara, bayan nan babu wani abin da ya sake faruwa?
Eh, hakika akwai abin da ya faru. Domin mahaifin shi wannan yaro ya zo ya same ni har fadata. Ya yi min nuni da in tilasta mahaifin wannan yarinya akan ya janye ƙarar da aka shigar. Ya yi min nuni da zai ba ni kuɗi masu ɗumbin yawa.
Bayan nan ka amince da kudirinsa?
Lalle ban amince ba.
Girma mai shari'a, iyakacin tambayoyina kenan. Amma ina so kotu ta bani dama na gabatar da wani shaida.
Barista Talatu, sai ki gabatar da shaidarki na gaba.
Sai ka faɗa wa kotu cikakken sunanka.
Sunana Mati Adamu.
Duk shaidu da muka gabatar da su suna mana nuni da cewa kana da alaka sosai da Firdausi. Sai ka gaya mana wani irin dangantaka ne da ke tsakaninka da ita.
Budurwata ce. Muna soyayya da ita. Har ma an saka mana ranar aure da ni da ita.
Kotu ta saurari shaida daga bakin Lare da ƙawarta Jamila, wanda duk shaidansu yana mana nuni cewa duk abin da ya faru kana wajen. Saboda haka kotu tana so ka fito fili ka faɗa mata abin da ka gani da idanunka. Kai magana, kai kotu take sauraro.
Ban san komai akan abin da kike tambaya na ba.
Ina nufin abin da ka shaida ya faru tsakanin Firdausi da Sanusi.
Ban san komai akai ba.
Baka san komai ba, hakan na nufin duk wata shaidar da aka gabatar a gaban kotu wacce aka ambaci sunanka a ciki ka ƙaryata ta kenan?
Na ƙaryata. Saboda gaba ɗaya abin da ake faɗa akan cewa ya faru ina nan, to gaskiya ba na nan. Kuma ko da ma ya faru an yi hakan, to ni ba akan idona aka yi ba. Sunana da aka ambata ta iya yiwuwa an ambaci sunan nawa ne domin a cimma wata manufa ta daban. Amma ni ban san komai aka yi ba.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shi zai tabbatar wa kotu abin da na faɗa na farko, kasancewar wannan al'amari shiryayya ce domin a muzanta wanda nake wakilta. Ya mai girma mai shari'a, babu ta yadda za a yi hakan ta kasance illa bakinsu yana nema ya zo ɗaya ne don a warware wata shaidar akan wata shaidar. Ya mai girma mai shari'a, wannan bawan Allah kowa ya sani shine saurayi ga ita wannan yarinya Firdausi. Sannan kuma babu yadda za a yi Mati ya faɗi wani abu domin ya ɓata abokiyar soyayyarsa wadda yake da niyyar ya aure ta da kyakkyawan niyyarsa. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta yi la'akari ko kuma ta yi amfani da abin da Mati ya faɗa a matsayinsa na masoyi ga ita wannan yarinya wanda abin ya faru da ita. Kuma kotu ta yi hukunci ga duk mutumin da yake nema ya daƙile wannan bayanai da Mati ya zo da shi. Ya mai shari'a. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Sai a saurara. Binciken kotu. Dangane da wannan ƙara da 'yan sanda suka gabatar a gaban kotu, inda suke ƙaran Sunusi Matazu a kan laifin Keta mutuncin Firdausi. Bayan kotu ta gama nazarin abin da dukkan shaidu suka gabatar mata, ta fahimci cewa akwai tufka da rawa a cikin shaidunsu. Hakan ya jefa wa kotu shakku a sakamakon saɓanin harshe da aka samu a tsakanin shaidu daga ɓangaren da ke da'awar an keta mutuncin Firdausi. A saboda haka kotu bata gamsu da cewa wanda ake tuhuma Sunusi Matazu ya aikata wannan laifin da ake tuhumarsa da shi ba. Umarnin kotu. A saboda nazari da bincike da wannan kotu ta yi, kotu ta salami wanda ake tuhuma Sunusi Matazu tare da watsi da wannan ƙara. Haka kuma kotu ta yi umarni wa 'yan sanda su kame shaidu da suka gabata a kotu kafin ta kammala nazari a kansu.